Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba miki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Wiya kashi na 20. Bismillahirrahmanirrahim. A mota ta same shi ya haɗe rai. Tana shiga ya ce mata, sai yanzu kika yi niyyar fitowa? Sallama nake musu. Bai kuma yin magana ba ya ja mota suka tafi gida. Washe gari ranar Lahadi sai da aka yi azahar kafin Wiya ta samu daman zuwa gidan Mahabuba. Inda ta je ta same ta a naɗe a bargo, ta dinga mata tsiya tana zolayanta. Mahabuba ta yi banza da ita. Sai da aka yi la'asar ta ce mata za ta tafi. Za ta biya gidan Madina ta duba ta, domin jiya da dare Yamu ya ce mata tana fama da ciwon baya, kuma ta ƙi yadda a je asibiti. Mahabuba ta ce mata, Allah sarki, da a ce ina da ƙarfi da mun tafi tare. Ke, rufa min asiri, Najib yana jin kunyata. Jiya jiya a kawo ki, yau ki ci za ki je dubiya? Tab, ai kuran da wata ɗaya ne ma albarka. Wiya ta faɗa tana ɗaukan jakanta, tare da mata sai an jima ta bar gidan. Da sallama ta shiga falon Madina, nan ta iske ta kwance tana murƙususu. Da gudu ta yi kanta, Madina sai ihu take tana salati, ta riƙe Wiya gam. Wiya duk ta ruɗe tana faɗin, ina Yamo ɗin yake? Cikin mawuyacin hali, Madina ta ce, sun je amso min magani, shi da baban da take zama da ni, ba su jima da fita ba. Subhanallahi, mu tafi asibiti. Kama ta Wiya ta yi, tana tagal-tagal ta saka ta a mota, ta ja suka nufi asibiti mafi kusa, private hospital. Ba ɓata lokaci da ke dama asibitin take zuwa yin awo, tana da fayil ɗinta. Ba ɓata lokaci suka karɓi Madina. Sannan ta kira Muhammad ta gaya masa ta kawo Madina asibiti. Bayan ta kira Usman ta gaya masa, sannan ta kira Gogo ta ce mata ta gaya wasu mama. Usman shi ya fara isowa, ya iske Wiya tana safa da Marwa a reception. Na yake tambayanta ina Madina ya take. Nan take gaya masa cewa tunda aka shiga da ita ba a fito ba. Har bayan sallan Isha Madina shiru bata haihu ba. Hankalin Muhammad ya tashi sosai. A lokacin su Goggo da mama da iyayen Madina duk suna asibiti da kayan jariri. Sai wajen 11 dare tukunna wata nurse ta fito da jariri. Tana murmushi ta miƙa wa Usman tana faɗin, "Congratulations, mun samu baby boy, Allah ya masa albarka." Da sauri Usman ya karɓi yaron, yana kallon sa ya ji a zuciyarsa ina ma a ce ɗansa ne. Nan take ya ji shi ma yana son ganin jininsa. Sosai yake kallon yaron yana murmushi. Muhammad ne ya sa hannu ya karɓi ɗansa, inda ya hau bashi hot kiss ta ko'ina akan fiskansa. Kafin ya miƙa wa mama yana tambayar nurse ɗin, ya maman bebin take? Ta yi murmushi ta ce, "Alhamdulillahi, she is fine also. Babu wata matsala, ana gyara ta ne. Idan an gama za ku iya shiga ku ganta." Godiya suka mata, bayan mama ta wa yaron albarka aka miƙa wa Goggo shi. Karɓansa Goggo ta yi tana kallon sa, a ranta take jin wani irin sanyi, ina ma a ce yaron Usmanu ne da Rabi'atu. Alhamdulillahi, barka da zuwa ranka ya daɗe. Muhammadu, Allah ya raya mana yaro, ya masa albarka, Allah ya ba wa ƙasa mai tsarki lafiyar shayarwa, aka amsa da amin. Sannan Goggo ta miƙa maman Madina tana faɗin, ga angonki. Dariya Ammi ta yi ta sa hannu ta ɗauke sa, tana masa tsiya cikin raha. A hannun Ammi Wuya ta matso tana kallon yaron tana dariya. Bayan wasu mintuna, doctors ɗin suka fito, suka ce za su iya shiga su ganta amma tana bacci banda hayaniya. Goggo ta ce, in dai haka ne ba ma sai mun shiga ba. Muhammadu, kai za ka iya shiga sai ya ganta kawai. Da sauri kuwa Mo ya yi gaba. Sai wajen ƙarfe 12:30 suka fara watsewa a asibitin tunda komai lafiya. Ammi sai zuba godiya take wasu Goggo da mama ita da ‘yan uwanta da ‘yan uwan Muhammad. Goggo ta ce, ai babu komai, an riga an zama ɗaya. Allah dai kawai ya bar zumunci, suka amsa da amin. Har waje suka rako su. Ammi ta kalli Usman wanda tun ɗazu ya shiru kamar baya wajen ta ce, Usman, abokinka an zama daɗi, saura kai da Badawiya. Allah ya kawo nagari kusa-kusa, suka amsa da amin. Usman kuwa ƙeyansa ya sosa cikin jin kunya yana faɗin amin. Yana satan kallon Badawiya wacce bata ma san yana yi ba. Mota suka shiga, ba mai magana har suka kusan isa gida. Nan ya kalle ta ya ce mata, ke yanzu ya kika ji a ranki da kika kalli yaron Madina, baki ji kaman ɗanki ba ne ba? Cikin halin ko in kula ta ce, Na ji daɗi mana, kuma ai na kowa ne. Ka kuwa don na ji kamar nawa ne, ba laifi ba ne ba. Nan ta ci gaba da danna wayanta. Mahabuba ta tura wa sako ta WhatsApp akan cewa Madina ta haihu. Ko da suka isa gida, Wiya ta kama gabanta, ta gama kimtsawanta ta yi kwanciyanta. Usman kuwa duk juyi bebin Mo kawai yake gani. Don Usman akwai sa da haukan son yara fiye da misali. Kansa ne ya ji ya ɗaure masa don ya kasa samun mafita wa kansa. Iyayensa sun ce babu shi babu ƙara aure. Ita kuma wannan yarinyan ta ya zai iya fuskantanta? Yarinya san babu saiti? Iska ya fuskar a bakinsa, sai juyi yake yi ya kasa bacci aka kira as-salatu. Tashi yayi ya ɗauro alwala ya hau nafila. Da haka har aka kira sallah. Tashi yayi ya tafi zuwa masallaci. Wiya kuwa bata tashi ba don ta yi bakon mako. Baccinta da sha ta dirje, da ta farka ƙarfe 9, ta shirya abincin gida da na asibiti. Bayan ta gama ta miƙa wa Ɗanladi nasa, sannan ta koma ta shiga wanka don ta shirya. Bayan ta gama shiryawa ne ta fito da shirinta zuwa gidan Madina don an sallame su yau da safe da misalin ƙarfe 7. Za ta fara biyawa gidan, daga nan kuma za ta wuce school. Don Mahabuba ba zuwa za ta yi ba. Tana saukowa ta samu Usman shi ma da shirinsa na zuwa aiki. Ina kwana? Ta faɗa a taƙaice. Lafiya, shi ma ya faɗi a taƙaice. Fita za ta yi, ya katse ta ta hanyar faɗin. Ke, yaushe ne kam za ki yi hankali? Wai yaushe ne za ki fara fita da izinin mijinki? Da sauri Wiya ta juyo ta ce, Miji? Miji fa na jika ce. Yau da bakinka kake faɗin in tambayi izinin mijina kafin in fita? Har ka manta? To ni ban manta ba ya Usman. Ban manta maganganunka a kaina ba wanda ka faɗa min. Na zata za mu yi rayuwa ne ni da kai, na Allah ya ji kan wanda ya riga mu gidan gaskiya. A lokacin da na ga babu sarki sai Allah, da na shigo gidanka, na so na bi ka mu zauna lafiya, mu rufa wa junanmu asiri. Na koya wa zuciyata son ka, duk da na shigo gidanka ne da ƙiyayyarka tare da soyayyan waninka. Gudun kar na halaka na fara yin sanyi. Amma ka dinga azabtar da ni har ka saka ni na fara kwasan zunubi. Dan na san duk wata amotawa da take fita a saman kanka ina ɗibar kaina zunubi ne, wanda kai ne sanadin hakan. To meye kuma ya janyo ra'ayinka har ka fara kiran kanka da sunan mijina bayan ka ce baka ɗauke ni a matsayin matarka ba? Ko dai ka fara zubar da makaman yaƙin ka ne a zauna lafiya? Cikin dauriya da kalamanta ya ce, No, kar ki tunanin na saduda, ban saduda ba. Kawai ina jiya miki zunubin da kike ɗauka ne ta hanyar mun rashin kunya alhalin ina mijinki. Dariya Wiya ta yi, hawaye na fitowa a idanunta ta ce masa, Mu jiye wa kanmu dai ya Usman, tunda baka saduda ba, sannan baka canja ba. A ci gaba da gashi kawai ai. Kusa da fiskansa ta matso, babu alamun tsoro ko karaya ta ce, You will never give up, and me too. Tana gama faɗi ta fice a cikin gidan. Riƙe kai Usman yayi a fili ya furta. Wayyo Allah na ni Usman, na ga ta kaina. Me yasa nace mata haka ne? Da ƙyar ya tattara ya fice a cikin gidan. Abincin ma kasa ci yayi don damuwa. Wai dama Wiya tana da riƙo ne? Haka take da riƙo? Ya tambayi kansa. To ma idan haka ne, ai tare suke gasa junansu in ma azabtarwan ne. Barin ma yanzu da yake azabtuwa da yawa. Duk ya bi ya kasa aikin komai a ofis, sai tunane-tunane wanda yake ta yi. Da haka wani mugun ciwon kai ya rafke shi. Wiya kuwa daga gidan Madina ta wuce school. Da suka tashi sai ta fara biyawa gidan Mahabuba don ta duba lafiyanta. Ta kira wayanta a kashe, don haka ma ba ta tunanin ta san Madina ta haihu. Don ta yi mata magana ta WhatsApp amma shiru, kuma ta san yanzu amarci ake sha. To ko dai ta fasa zuwa ne, don bai kamata ta je musu gida a yau ba. Wani zuciyan ya ce mata, ta je ta duba lafiyan ‘yar uwarta ko da tsatsaye ne ba sai ta zauna ba, shaf shaf sai ta fito. Da wannan shawara ya sa ta ƙara sauri don ta samu ta shiga ta fito ta koma gidanta kan lokaci. Da sallama ta shiga falon, Najib ne ya fito a kicin hannunsa ɗauke da tire, shi ya amsa mata sallama. Saurin juyawa Wiya ta yi, shi ma cikin jin kunya ya ajiye tire ɗin yana mata sannu da zuwa. Ta ce yauwa sannu, ni dai ba zama na zo yi ba, a yi haƙuri da zuwa na na yau ma, ina Mahabuba ɗin. Najib ya ce, haba dai Wiya, wallahi babu komai, tana ciki bari mata magana. Wiya ta gyaɗa masa kai. A hankali ya tura ƙofar, ya samu Mahabuba har yanzu tana kwance. Ɗago ta yayi ta buɗe idonta, ya soke mata kiss a goshinta tare da faɗin, Baby, sister ɗinki ne ta zo duba ki. Za ki iya tafiya ko in ɗauke ki? Sai ta ɗan yi shiru tukunna ta ce masa, ka taimaka min kawai in koma ɗakina sai ta shigo. Amma idan ta tafi za ki dawo nan ɗin aiko? Eh, ta faɗa a sanyaye. Ɗaukan ta yi suka fito. Da sanda wai kar Wiya ta gansu. Ita kuwa tana zaune suna waya da Madina take gaya mata yanzu haka tana gidan Mahabuba. Madina ta ce, kai Wiya, ai da kin batta kawai idan ta gama more amarcinta ta kunna wayan sai a gaya mata. Lalle kuwa da har ku yi 40 ɗin yaro, yaro yi wayo ba gama cin amarcin ba. Madina da Wiya suka saka dariya a tare. Ta ɗago kenan ta kalli Najib ya ɗauko matansa.
Saurin kau da kanta ta yi gefe tana rintsa idonta. Ita kam ta sani in dai soyayya ne, in dai miji ne ya nuna matarsa soyayya sai ta gani a fim ko a wajen wasu. Amma ita kam rayuwansu a artabu za ta ƙare. Ba ta tunanin Usman zai nuna mata soyayya. Tun da ko yau da safe ya gaya mata bai sadu da ba. Idan har shi bai sadu da ba, me yasa ita za ta zubar? Bayan ta san idan ta zubar din ita ce a wahale. Tunaninta ne ya katse sakamakon jin muryar Najib yana cewa, "Anti Badawiya, ki shiga." Murmushi Wiya ta yi tana faɗin, "Yamma ma ta yi wallahi, ganin ta kawai zan yi na wuce." Au, ba ki ɗan taya mu hira ba zuwa dare ba? Wa, ni? Rufa min asiri. Nawa mijin fa? Yau ɗin ma ban so zuwa ba wallahi. Najib yayi dariya yana so sakiyansa, ita kuma ta shige ɗakin Mahabuba. A kwance ta same ta ta yi dariya ta ce, "Amarsu ta ango ba a warware ba ne ba har yanzu?" Dan taɓe baki Mahabuba ta yi ta ce mata, "Ba sai an bar mutum ba kafin ya warware, ki zauna mana." No, ba zama zan yi ba. Madina ta haihu jiya fa, na miki magana ta WhatsApp amma shiru. Na kira wayanki kuma a kashe. Ya kamata ki bar wayanki a kunne saboda baki san me za a kira a gaya miki ba. Dan Allah, ƙasa mai tsarki ta haihu? Mahabuba ta faɗa cike da farin ciki. Eh wallahi baki ga yaron ba, kyakkyawa wallahi, ɗa namiji. Ai kuwa zan kira ta, wayan ne ma ban san inda yake ba. An jima zan ce wa Najib ya duba min ita. Wiya a ranta ta ce, "Ni na isa in fara kallon idon Usman in ce ya duba min wani abu? Tab, ai kuwa ranan za a yi dambun dusa da ni." A fili kuma ta ce, "Mabu, please ki kunna wayanki ko don a dinga jin lafiyanki. Zan wuce gida, na tabbata ya Usman ya kusan dawowa kuma ban masa girki ba. Sai mun yi magana, ki kula." To shikenan, na gode, ki gaida ya Usman din. Zai ji, ta faɗa tana ficewa. A falo ta samu Najib, ta masa sallama ya ce, "Har za ki wuce kenan?" Eh wallahi, matar Yamo ce ta haihu. Allah sarki, Madina ta haihu? Allah ya raya, mu ma Allah ya ba mu. Wiya dariya ta yi ta amsa da amin, sannan ta fice ta shige motanta ta wuce gida. Ga mamakinta tana zuwa ta samu motar Usman dukka biyu. Hakan ya nuna mata cewa ya dawo kenan. Don ta tabbatar ya dawo ko bai dawo ba, ta tambayi ɗan Ladi. Nan ya shaida mata cewa ya dawo yana tangali kamar zai faɗi kamar bai da lafiya. Da sauri ta shige ciki, babu kowa a falon ƙasa, don haka ya bata damar haurawa sama. Ɗakinsa ta fara shiga. Bata gansa ba amma ta ji motsin ruwa, hakan yasa ta ce yana toilet. Ɗakinta ta wuce ta je ta watsa ruwa, da sauri don ana gab da kiran sallar magariba. Bayan ta fito ana kiran sallah, sai ta yi sallah kafin ta wuce kicin. Supageti ta girka masa don zai fi sauƙi. A cikin mintuna ƙalilan ta gama, sai ta je jerawa ta ga ashe na safen ma ko taɓawa bai yi ba. Hakan ba mamaki ya bata ba, tunda shekaran jiyan nan ya dawo daga yajin cin abinci. Ba mamaki ya koma ne. A fili ta ce, "Ai da na san na safen ma baka ci ba, da ban ba wa kaina wahala na shiga na maka wani ba." Ta yi tsaki irin ta ji haushin nan. Kwashewa ta yi ta jira masa wani. Bayan ta gama ta kunna turare ta koma ɗakinta. Littattafanta ta hau dubawa kafin a yi isha. Ta yi ta kwanta, don yau za ta yi bacci da wuri, tunda za ta fita da wuri. Usman kuwa tunda ya dawo ya shige ɗakinsa ya kwanta ya kasa fita. Ko magariba ma a ɗakinsa ya yi, haka ma da aka yi isha duk a ɗaki ya yi. Tabbas ɗazu ya ji shigowar mutum, baya tantama Badawiya ce. Ya zata za ta dawo ta sake duba shi, amma har wannan lokaci shiru. Hakika yanzu kam ya yadda ya kamu da son Badawiya, amma shi gaskiya bai san ta ina zai fara saduda ta raina shi ba. Sam shi ba zai ɗauki raini ba, kuma ba zai lamunci rashin kunya ba. Don ko gyambo nan ya gansa ya barsa da son girma. Haka yayi ta fama da juyi, ga jikin nasa babu daɗi. Wiya kuwa tana sallan isha ta bi lafiyan gado, asuba ta gari. Tunda ta yi sallan asuba bata koma bacci ba, sai ta gama komai ta sake tattara wancan abincin, ta yi masa wani, ta sanya wancan a firij. 6:30 ta fice, don yau suna da fefa ƙarfe 7:20, shi yasa ta buga sammako. Usman da ya farka bai ganta ba, hakan yasa ya gane ta fice abinta. Abincin da ya gani ne ya ɗan tsakura ya ɗan ci. Sannan ya kira doctor, ya zo ya duba shi ya bashi magani, ya tabbatar masa cewa damuwa ce ta yi masa yawa. Uwa uba kuma yana tsawaita wa kansa tunani da rashin samun ingantacciyar bacci, wanda ita ma cuta ce mai zaman kanta. Godiya ya yi wa doctor ɗin tare da faɗin zai kiyaye. Bayan fitan likita Mo ya kira sa akan cewa idan an tashi a ofis su haɗu. Shaidawa Mo ya yi cewa bai je ofis ba, yana gida baya jin daɗi. Yanzu haka likita ya zo ya duba sa. Subhanallahi, Mo ya faɗi. Me ke damun ka Uzi? Wallahi Mo ni ma ban sani ba, amma dai kawai ban da lafiya. Sorry, Allah ya baka lafiya. Idan na fito zan biya in duba ka. Oke sai ka zo, ina yaron mu? Yana gida tare da iyayensa da kakanninsa. Murmushi kawai Usman yayi ya katse wayar. Kamar yadda Mo yayi alkawari zai zo duba Usman, ya zo kuwa ya duba san. Wiya ma sai yamma ta dawo gida. Dan yanzu kam kullum sai ta je gidan Muhammad duba baby.
Da haka Usman ya yi kwana 3 bai da lafiya ba tare da Wiya ta sani ba, tunda ba haɗuwa suke yi ba. Washe garin kwana na ukun ne ya fita zuwa ofis. Yau ta kama Sunday, yau ne kuma sunan yaron Muhammad. Hakika Muhammad ya yi bajinta, inda Usman ya bugi ƙirji ya yi rawan gani tamkar matansa ce ta haihu ake suna, wanda hakan ba ƙaramin daɗi ya yi wa iyayen Muhammad ba. Inda mahaifin Muhammad ya ba da shawara akan a sanya wa yaron sunan mahaifin Usman wato Balarabe, wanda hakan ce ta kasance. Lokacin da Usman ya ji labarin an saka wa yaron Mo sunan mahaifinsa, nan ya rungumi aminin nasa har da hawayen farin ciki, inda ya sake jin ƙaunan abokin nasa har can ƙasan zuciyarsa. An yi suna lafiya, an gama lafiya, sai fatan Allah ya raya Balarabe, wanda za su dinga kiransa da suna Araf. Wiya musamman take kwana a gidan Madina saboda Araf. Shi ma wani lokacin Usman ɗin yana zuwa sama-sama yana duba yaron. Duk da dauriya kawai yake yi, ciwon nasa ƙaruwa yake yi. Bayan sun yi suna da sati ɗaya, mama ta zo ta fatattaki Wiya tare da mata babu daɗi. Don cewa ta yi rashin hankalin Wiya ya yi yawa. A ce tana matan aure amma ta tare a gidan Madina don goggo ta ɗaure mata gindi? Wiya ba don taso ba, ta miƙa ma Madina Arab tare da tattarawa tana ƙunƙuni. Mama ta ce, kin jima baki ƙunƙuni ba. Ita ma Madinan gobe Ammi ta ce za ta zo ta ɗauke ta. Ko kallon mama Wiya ba ta yi ba. Madina ta ce, Am Badawiya, don Allah kar ki manta ga roban can guda huɗu na naman suna ne wanda na ajiye. Roba ɗaya ki miƙa maman Mufida tare da mutanenta wanda suke Malaysia. Ɗayan kuma ki ba wa Hajiya Salwa maman Ummul Khairi Tayif ta raba mutanen Saudiya. Ɗayan roban kuma ki ba wa Anti Sadiya Ahmad Aliyu ta raba mutanen Najeriya har ma da mutanen Nijar. Ɗayan roban kuma ki raba wa dukkanin fans na Ash Multimedia a duk inda suke a faɗin duniya. Don wallahi na ce ba zai yi a cinye naman nan ba ba tare da an kai musu ba. Wiya ta ce, gaskiya kam don masoyan asali ne, sun yi karafa hatta an koɗin suna sun yi. Ni kam ina ‘yar gatan ma'aiki ne. Ai tun washe garin suna da amarya Mahabuba ta zo, na bata nace ta wuce mata da shi. Oke, to shikenan sai mun yi waya. Da haka Wiya ta ɗauki ɗin motanta ta fice. Ko da ta je gida, a falo ta samu Usman kwance akan doguwan kujera. Gaishe shi ta yi tare da faɗin, yau baka je ofis ba ne ba, bas aiki? Kawai ya ce mata. Taɓe baki ta yi, don ta zata abun nasa ne ya motsa. Bata san cewa bashin lafiya ba ne ba. Bayan ta hau sama kamar da mintuna 30 ta sauko ta ce masa, Bas aki, me zan girka maka? No, ba sai kin yi komai ba. Ke ma idan kina son wani abun sai ki faɗa sai in mana oda. Okay? Kawai ta faɗa, ta miƙe ta koma sama. Tashinta ya yi daidai da shigowan kira daga wajen Yusra, wanda Usman yana gani ya ja tsaki. A ransa ya ji ya fara tsanan naci da maita da mayin cewa irin na Yusra. Cikin rashin son magana ya ɗaga wayan, ya saka a kunnensa ya yi shiru. Daga can ɓangaren Yusra ta ce, Haba Usman, me laifina ne kam? Yusra, ya kamata a ce mun tsaya haka don ban yaudare ki ba. Na fito miki a mutum na gaya miki gaskiya. Iyayena sun hana ni ƙara aure. Har ga Allah na so a ce na aure ki. Ki yi haƙuri, bana so in ɓata miki lokaci. Ni ba abun da yasa na kira ka ba kenan. Me yasa idan na kira ka baka ɗagawa? Anya na ji muryanka haka, kana ina ne? Lumshe ido yayi don baya jin yin magana ya ce mata, I'm not well. Ina kwance a gida kusan sati 2. Oh dear, me yasa baka gaya min ba? Zan zo gobe zan duba ka. Naji an ce matanka bata gida. Da mugun mamaki Usman ya ce, Wai gaya miki bata gida? Kin ga Yusra, ina jin kin manta abin da ta miki ne, kuma wallahi ta ce idan kin sake zuwa mata gida. Kit, Yusra ta katse wayar. Usman ya ce, Mai rabon cin duka bari bata magani, ni dai ba ruwana. Kowa ya gaya miki Badawiya bata gida? Yake tambayan kansa, amma ba mai bashi amsar. Washe gari sai da ta yi komai, tunda Wiya ta zo gidan Usman ta yi wa kanta tsari. Ba ta barin gidanta ba, ba tare ta gyara ta yi aikin da ya kamata a ce mace ta yi a gidan mijinta ba. Bayan ta kimtsa ne ta yi shirin tafiya makaranta ba tare da Usman ya fito ba. Sai wajen 11 Usman ya rarrafa ya fito. Kwanciya ya yi a falo ya ji nan ma bai masa ba. Sake tashi ya koma ɗaki ya kwanta. Ba jimawa ya ji ana taɓa masa ƙofan ɗaki. Duk a zatonsa Wiya ce. Ga mamakinsa ana buɗe ƙofa, wa zai gani? Saurin tashi zaune yayi yana faɗin, Yusra, baki da hankali ne? Murmushi Yusra dai ta ce, Haba Usman, abin da bata nan, me kake wani firgita? Sai me dan bata nan, sai kuma ki zo har sama, saman ma har bedroom ɗina? Ki ba ta ga rashin dacewan hakan? Ni fa wallahi Usman a kanka, ba na gane daidai da rashin sa. Kawai dai ka san yadda za ka yi ka aure ni in zama matanka. Kaga, ni fa ba abin da ya kawo ni ba kenan. Na zo ne domin in duba jikinka. Ta faɗa tana ƙara shigowa ɗakin. Da ƙyar Usman ya miƙe tsaye yana faɗin, kin ga Yusra, ba na son damuwa, don Allah ki tafi. Ya faɗa yana nuna mata yatsarsa ‘yar manuniya. Ni wallahi ban san ma me kake jin tsoro ba. Bayan wannan maras kunyan bata nan, kuma kai da kake cin ubanta, me yasa yanzu kake nunawa kamar kana tsoronta?
Yusra, ana hana ki guda kina killata haihu. Wannan Yusran dai akwai naci. Masu sauraro, ina ganin dai har sai ta ga abin a aikace. Su wane ne suka iya rugawa da gudu su isa waje? Ina ga muna da buƙatan a samu wacce ta ruga da gudu ta je ta kira mana Wiya domin ta zo ta ba ta amsan wa'innan tambayoyin nata, don wannan tambayan ya fi ƙarfin Usmanu, sai dai Wiyan goggo. Don haka masu sauraro, mu tara a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya tsakanin Usmanu da kuma Yusra. Sannan kuma idan Wiya ta dawo, za ta same su ne ko ba za ta same su ba? Idan ta same su, me kuke tunanin zai faru? Wa ta ɗauki laifi ta ɗaurawa, Usmanu ko kuma Yusra? Ku dai ku kasance da ni a cikin shiri na gaba, da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya, ku huta lafiya.
Oh.
James the Blazer.
So sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi din da so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na nan zaune.
Zana ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta sha faɗa idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.